نعم، أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da ƙayyadarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam tana 2024. A wannan karatu da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka domin tunatar da mu ko zaburar da zuciyarmu ko zukatanmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ta inda muke amfani da littafin Li'annaka Allah Rihlatu ila Sama'i Sabi'a. Kamar yadda muka sani, littafin Li'annaka Allah littafi ne da yake ɗauke da wasu sunaye na Allah Maɗaukakin Sarki da kuma yake bayanin haƙiƙanin waɗannan sunaye da yadda ya kamata mutane su mu'amalanci waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin Sarki, su fahimce su, domin idan sun fahimci su shine zai sa su fahimci Allah Maɗaukakin Sarki, su gane shi. A tun da muka fara har zuwa jiya, muna karatu ne a cikin sunan Allah Maɗaukakin Sarki As-Samadu, kuma a inda malam ya fitar mana da abubuwa daban-daban da za mu iya ɗauka mu fahimci wannan suna na Allah Maɗaukakin Sarki As-Samad. Mai da malam ya fitar mana da abubuwa, ya fitar mana da bayanai daban-daban na cewa lallai a ƙarƙashin sunan Allah Maɗaukaki Sarki As-Samadu za ka fahimci cewa babu wanda kake iya tunkara da buƙatarka da matsalarka da neman yayewar damuwarka ko jawo maka amfani in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Kamar yadda malam mana ishara daga ƙarshe cewa ya kamata mu sani da duniya gaba ɗaya za ta taru domin ta amfanar da kai wani abu, ba za ta iya amfanar da kai abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai nuface shi gare ka ba. Haka da duniya za ta taru gaba ɗaya domin ta tunkuɗe maka wata damuwa, ba ta isa ta iya tunkuɗe maka wannan damuwar ba wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufaci saukar ta gare ka. To a yau sunan da za mu tashi na gaba, suna na biyu da malam ya kawo a cikin wannan littafin, shine sunan Allah Al-Hafiz. Sunan Allah Al-Hafizu. Al-Hafiz ma'ana the guardian, the guardian ma'ana mai ba da kariya kenan. A kafin malam ya shiga sunan, ya yi wata tunatarwa ɗan kaɗan, ko in ce wasu kalmomi da za su buɗe maka ma'anar sunan Alhafiz kafin ka shiga cikinsa. Ya ce na tadhakkaru fa'idatu mani al-inzilaq wa fa'idatu kabih sur'a Wa fa'idatu balunul waqi wa fa'idatu hizamil aman, amma wa nansa Allah. Shi na tadhakkaru fa'idatu mani'il insilaq. Muna tunawa da amfanin maganin rashin bacci ko maganin bacci. Wai lokacin da damuwa ta shige ka, to za ka ga kana tunawa da amfanin anti-sleep. Hakanan lokacin da kake gudu, misali ko da mota ko matara kama da wannan, ka ga wani abu zai gitta maka da zai iya jawo salwantar rayuwarka, kana iya tunawa da speed brake, ma'ana burki da muke cewa, shine kabihi sur'a. Hakanan kana iya tunawa da balunul waƙi, protective balloon kenan, wanda ake amfani da ita ko yayin ɗaurawar jirgin sama, wani abu matara kama da wannan. Hakanan kana iya tunawa da fa'idar hizamil aman, seat belt, lokacin da kake tafiya. Kana iya tuna amfanin seat belt na tsoron kada ƙirjinka ya bugi sitiyari idan wani abu ya faru ko wani abu matara kama da wannan. Amma malam ya ce wa nansa Allah, duka muna iya tunawa da waɗannan, amma kuma muna mantawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine shimfiɗar da malam ya yi. Ma'ana wai abin da yake so ya ce maka, ina hankalinka yake da ya zama duka kana iya tuna amfanin waɗancan abubuwa, amma ba ka iya tuna Allah Maɗaukakin Sarki? Ka manta da cewa cikakkiyar kariya Allah Maɗaukakin Sarki shi yake ba da ita, saboda shi ne Alhafiz. To da malam ya shiga ciki ya ce Alhafizu, Allah Maɗaukakin Sarki kenan mai ba da kariya. Ya ce, idza sha'arta anna hayataka fi khatarin aw anna al-marada yuhaddidu sihhataka aw kana ibnaka ba'idan anka wa qad khashita alayhi min ad-daya'i aw rufaqa'i as-su'i aw anna maluka alladhi jama'tahu qad bata qaba qawsayn aw adna min at-tabaddudi wat-talafi, fa'lam annaka bihajatin ila an ta'lama anna min asma'i rabbika subhanahu al-hafiz, wa annahu yanbaghi alayka an tujaddida imanika بهذا الاسم العظيم، وأنه قد جاء الوقت المناسب لتتفكر فيه وتتأمل. Ya ce, إذا شعرت أن حياتك في خطر, na idan kana jin cewa rayuwarka tana cikin danja, Tana cikin haɗari kamar yadda muke cewa. Lokacin da kake jin rayuwarka tana cikin haɗari, tana cikin danja, au annal marada yuhaddidu sihhatuka, ko kake jin rashin lafiya tana ƙoƙarin ragargaza lafiyarka, ciwo na ƙoƙarin watsa lafiyarka, aw kana ibnuka ba'idan anka, ko ya kasance ɗanka ba'idan anka, yayi nisa da kai, wa qad khashita alaihi min ad-diya, kuma kana ji masa tsoron halaka, aw rufaqa'i su'i, ko kana tsoron haɗuwa da miyagun abokanai da zai iya yi haɗuwa da su. Aw anna maluka alladhi jama'tahu, koko ya zama dukiyarka da ka tara, dukiyarka da ka tara qad bata qaba qausaini aw adna, ma'ana ta kusa, tana dabda min tabaddudi wa talaf, tana gab da watsewa da lalacewa. To lokacin da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ya same ka, jin rayuwarka cikin haɗari, jin tsananin rashin lafiyar da ke iya lalata jikinka, tsoro game da ɗanka da yake nesa da kai, don tsoron abin da zai iya haɗuwa da shi na halaka ko na miyagun abokai, ko lalacewar dukiyarka, ko lalacewar tattalin arzikinka, ko barazana ga aikinka. Duk lokacin da ka ji ire-iren waɗannan abubuwa, malam sai ya ce fa'alam annaka bihajatin, a lokacin ka san lalle kai kana da tsananin buƙata ila an ta'lama anna min asma'i rabbika subhanahu al-hafiz, ka san cewa lalle fa daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki akwai sunan Allah al-hafizu, wanda yake shine the guardian, ana mai ba da kariya. Na lokaci ne da za ka tuna cewa lallai Allah maɗaukakin sarki shi ne kawai wanda yake iya baka kariya da kariyarsa, wanda yake iya baka aminci da amincinsa, wanda yake iya hana ka faɗawa a cikin wannan babban haɗari da kake tunanan rayuwarka ta shiga ciki. Tuna cewa sunan Allah Al-Hafiz shine kaɗai zai iya kare ka daga lalacewar jikinka lokacin da wannan rashin lafiya ta sanyo ka gaba take ƙoƙarin ta lalatar maka da jiki, ko lokacin da kake tsoron halakewar ɗanka saboda nisan shi da kai. Tuna cewa akwai Allah maɗaukakin sarki wanda yake Al-Hafiz, ka dinga kiran wannan sunan nashi kana neman ya kare maka wancan ɗa naka saboda kada ya lalace. Haka nan ka dinga kiran sunan Allah Al-Hafiz domin ya kare maka dukiyarka da take ƙoƙarin ta lalace, da ma duk wani abu da kake ganin kana iya faɗawa gare shi. Malai cewa annahu yanbaghi alaika, da ka sani ya kamata gare ka a lokacin an tujaddida imanaka, Ka sabantar da imaninka bi hadha al-ism al-azim, da wannan suna na Allah maɗaukakin sarki mai girma, ma'ana shine sunan Allah al-Hafiz. Ka sabantar da imaninka da tuna cewa lallai kana da Allah wanda sunansa al-Hafiz, kuma zai iya kare ka daga duk waɗancan abubuwa. Wa annahu qad jaa al-waqtul munasab, muna ka dinga tuna cewa lallai lokaci fa wanda ya dace da ka yi tunane, da ta tafakkara fihi, ka yi tunane game da wancan suna na Allah maɗaukakin sarki al-Hafiz yayi. Wa tata'ammal, kuma ɗauki sunan ka yi aiki da shi na domin tabbatar da a wannan kariyar tashi da yake badawa, domin dama shine mai bayar da kariya. Kakka bari ruɗu na fitinar duniya ya sa ka kamance da kana da Allah maɗaukakin sarki da zai iya kare ka daga duk wani abu da ya tunkaro ka, komi tsananinsa, komi girmansa. Allah maɗaukakin sarki shine alhafizun da zai iya baka kariya daga waɗannan. Sai Malam ya ce fa huwa wahdahu man yahfazu hayatuka. Shi fa Allah maɗaukakin sarki shine fa shi kaɗai wanda yake iya kiyaye maka rayuwarka, ko wanda yake kiyaye maka rayuwarka. Wa yahfazu sihhataka, ya kuma kiyaye maka lafiyarka. Wa yahfazu abna'aka, ya kuma kiyaye maka ƴaƴanka. Wa yahfazu malaka, ya kiyaye maka dukiyarka. Wa yahfazu kulla shay'in fi hadhihi alhayati, kuma ya iya kiyaye maka dukkan komai naka a wannan rayuwar taka ta duniya. Sani Allah maɗaukakin sarki shine alhafizun da yake iya baka kariya daga duk wani abu da kake neman kariyarsa. Shi yasa nuqtar da ke gaban wannan sai malam ya mata take da cewa ya ayyuhal qalbi itma'anna. Ya ayyuhal qalb, ya ke zuciya, itma'an, ki nutsu. Ana ki nutsu da Allah maɗaukakin sarki shine alhafiz. Shine ya kawo mana maganar Imamu Sa'idi rahimahullah. Imamu Sa'idi malami ne da jinin malami da yake da rubuce-rubuce da ya dama, haddata littafin tafsiri da yake da shi. So sai malam ya haikaito mana maganar Imamu Sa'idi game da wannan suna na Allah maɗaukakin sarki Al-Hafiz. Imamu Sa'idi yake cewa Al-Hafiz alladhi hafaza ma khalaqahu. Allah maɗaukakin sarki da yake Al-Hafiz mai kariya shine fa wanda yake kare abin da ya halitta. Wa ahata ilmuhu bima awjadahu. Kuma iliminsa ya kewaye ko yake kewaye da duk wani abu da ya samar. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki iliminsa ya kewaye dukkan komai, kamar yadda yake cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wa hafiza awliya'ahu min wuqu'ihim fi dhunubi wal halakat. Kuma Allah maɗaukakin sarki da yake Al-Hafiz shine fa wanda ya kiyaye auliya'uhu, masoyansa, majibintansa, ‘yan gatansa, ya kare su min wuqu'ihim fi dhunub, daga faɗawa cikin zunubai, wal halakat, da abubuwa masu iya halakar da su. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake ba da kariya ga masoyansa, ya hana su faɗawa zuwa ga masaɓa masa, ya hana su faɗawa zuwa ga abin da aikata shi zai iya halakar da su. Walaqafa bihim fil harakati was sakanati. Kuma Allah maɗaukakin sarki zamansa alhafiz shine wanda ya kare masoyan nan nasa, walaqafa bihim, ya kuma tausasa musu, fil harakati, game da kai da komansu, was sakanat, da ma nutsuwansu. Na Allah maɗaukakin sarki shine ya ba su kariya daga duk inda za su je su dawo cikin aminci, da kuma inda suke kuma su zauna a cikin aminci.
Da haka Allah Maɗaukakin Sarki shine alhafizun da yake iya kiyaye ka daga duk wani abu da yake baka tsoro. Don haka kowane lokaci babban abin da yake wajibi gare ka kai a matsayinka na mai imani shine yadda da cewa lallai muntahal hifzi inda na iya tuƙewar kiyayewa to tana gurinsa. Babu wani da yake iya baka kariya da kiyayewarsa da kiyayewa in ba shi Allah Maɗaukakin Sarki ba. Yanzu ka sha mamaki a ce maka gawa ne da bodyguard da kaza da kaza da kaza, amma ba su isa su hana wani abu da zai cutar da shi ya zo ya cutar da shi ba. Ba su iya hana wani bala'i ya tunkaro shi kuma ya faɗa masa ba. Kenan waye yake da tiƙewar kiyayewa gare shi? Shine Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana shine kaɗai wanda zai iya kare ka, ya baka kariya da kariyarsa, ko da ko baka da wani wanda yake ganin zai iya kare ka a duniya. Dama ba wanda yake iya kare ka in ba shi subhanahu wa ta'ala ba. Don haka ka sani wa ghayatir ri'ayati ladaihi wa aqsa tuma'ninati satakunu wa anta bi ma'iyyatihi. Yace ghayatir ri'aya, iya gayar ar-ri'aya kiyayewa kenan, ladaihi tana gurinsa, ana tashi ce, shi kaɗai ke iya baka kariya, shi kaɗai ke iya kiyaye ka, shi kaɗai ke iya tsare ka. Wa aqsa tuma'ninatu satakunu wa anta bi ma'iyyatihi. Ka sani iya maƙurar samun natsuwa to tana fa kasancewa ne gare ka wa idan fa kai kana tare da shi. Ma'ana idan kana tare da ma'iyyar Allah Maɗaukakin Sarki, to fa nan ne kake da cikakkar samun natsuwa. Cikakkar samun natsuwa. Ba zan manta ba, ba zan manta ba a wasu shekaru na baya can da jimawa, lokacin da a Sarkin Musulmi Abubakar na uku ya rasu, ba wannan da ya rasu kafin wannan Sarkin Musulmi ba, ba shi ba, wancan na lokacin Dasuƙi, wanda aka yi abin nan da lokacin Dasuƙi, da kuma lokacin mutuwar Abacha, shugaban ƙasa, yana akan kujerar mulki. Abinda masu jarida suka dinga ɗaukowa suna buga jarida da shi, da masu kalanda, ba zan manta ba, sukan za su kaga sun yi hoton ga securities nan, gate, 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 ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma sai suka yi hoton ga mutuwa nan ta zo duka ta raba su, ta wuce, ta je har saman kujerar mulki, ta karɓi rayuwar waɗannan mutane, ta karɓi rayuwar Abacha, ta karɓi rayuwar wannan. Ana bai don nuna maka cikakkar kariya da cikakken tsaro Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake alhafizu shi kaɗai ne yake iya ba da shi. Babu wasu masu gadi, babu wasu masu tsaro da za su iya tsare ka in ba wa ba, in ba tsarewar Allah subhanahu wa ta'ala take tare da kai ba. Don haka malam ce ka sani Allah Maɗaukakin Sarki shi ne kawai yake iya tsare bawansa. Ya hafaza abdahu, Allah shi ne ke iya kare bawansa, ya ba shi kariya. Lidhalika naqulu da'iman, Allah ce saboda haka ne ma yasa kowane lokaci muke faɗar Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azmatika an ughtala min tahti. Ma'ana saboda mu mun yi imani da sanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne wanda yake ba da kariya, shi yasa kowane lokaci muke cewa Allahumma hafazni a cikin azkarus sabah wal masa, ko Bayan suna tafiya, direban su yake faɗa musu cewa akar makallawa, tafiyan nan tamu fa ta yamma. Aka shawara kowa ya bada wayansa a ɓoye. Suka amshi wayoyi aka ɓoye da 'yan kuɗaɗensu. An sun zo sun na tafiya kawai sai ga waɗannan mutanen sun zo da manya-manyan bindigogi da mashina su da yawa, sun zo kawai sun tara motansu, sun nemi kowa da kowa ya fito. Sun yi arresting ɗinsu, ƙarshe suke maganan cewa shi malam ya hau mashin domin su tafi da shi. Kai tsaye ce masu ba zai hau ba, ce kuma zan muku wa'azi. Kuma haka su jikinsu ya mutu, ya kuma dinga yi masu wa'azi. To yake faɗar menene sirrin? Yace tun da ya gansu, mu ji zallar yaƙini game da Allah Maɗaukakin sarki. Malam yake cewa tun da ya gansu sai ya fara tuna cewa kafin ya fito ya yi azkar ɗin da Annabi sallama ya ambata, ya karanta ayatul kursi yau, ya karanta wannan bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama ɗin. Tun da ya tabbatar da cewa lalle tabbas ya karanta waɗannan, ya san cewa to lalle shi yana da yaƙinin cewa Allah zai ba su kariya, babu abin da zai faru da su. Kuma ya gama yi musu nasiha, suka ce to malam kamar addu'a Allah ya shirya mu, suka ce Allah ya kiyaye hanya. Da shi da duk waɗanda suke cikin motansu haka suka kama hanya suka tafi. Ya ce saboda yana da yaƙinin cewa ko da a cikin motar gaba ɗaya ba su yi ba, a shi tun da ya yi, to Allah zai kalli nashin ya kuma ba waɗanda suke cikin motar kariya gaba ɗaya. Haka suka kama hanya kuma suka tafi lafiya lau, babu wani abu. Kenan waye yake ba da kariyar nan? Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake ba da kariyar nan da kariyarsa. Don haka kowane lokaci mu dinga neman wannan kariyar ta Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan addu'o'i da muke mu dinga yin su muna masu yaƙini akan cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu kariya da kariyarsa. Amma saboda rashin tuna kariyar nan ga hannun Allah Maɗaukakin sarki take, yasa ga mu nan mun cika da tsoro, muna ɗauke da fargaba da tashin hankali da kowane lokaci tsoron wasu abubuwa da za su iya faɗo mana, alhali muna da yaƙinin cewa muna da Allah Maɗaukakin sarki wanda zai kare mu da kariyarsa a duk lokacin da muka nemi wannan kariyar tashi. To shine nan malam yake cewa ga ka kana ambatar wannan addu'ar kowane lokaci, kana neman Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka, ya baka kariya daga waɗannan jihatu sitta ɗin, ma'ana ɓangarori guda shida, gabanka da bayanka, sama da ƙasa, da dama da hagu, kana neman maɗaukakin sarki ya baka kariya. To in dai kana da yaƙinin wannan, ka sani wala yaqdiru ala dhalika illa huwa, ba mai iya baka kariya daga waɗannan jihatu sitta ɗin in ban da shi subhanahu wa ta'ala. Ya hafazu sam'aka wa basaraka. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake kiyaye maka jinka ya kuma kiyaye maka ganinka. Lidhalika nad'uhu fi sabah wal masa. Da haka ne, saboda mun san shi ke kare mana ji da gani, yasa safiya da marece muke kiransa da waɗannan addu'o'i da waɗannan kalmomi su ma muke cewa Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Ƙwarai, haka muke faɗa kowane lokaci. Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma hafazni, ko ba haka ba shine cikin addu'ar dama. Allahumma afini fi sam'i, Allah ka bani afuwa, ma'ana ka bani lafiya, ka bani kariya fi sam'i game da jina, Allah madaukakin sarki ka bani kariya fi basari da ganina. فتفقد الجهاز الذي تستطيع به فهم هذا العالم إن فقدت سمعك وبصرك. Ce za ka rasa duk wani abu da kake iya fahimtar wani abu a rayuwar nan ta duniya idan ka rasa jinka ka kuma rasa ganinka. Sata'ishu fi uzlatin sauda. Za ka rayu in baka ji baka gani, za ka rayu a cikin wani kaɗaici kuma mai tsananin duhu. Satakhnaquka dunya bi summatiha. Duniya za ta takure ka da me, da kurumtatta, ma'ana ta hana ka jin, ka zan baka jin komai, baka ganin komai.
So ai don tsoron kakka faɗa a cikin wannan kurkuku na rashin ji da rashin gani yasa kowane lokaci kake wannan addu'ar, kake cewa Allah afini fi sam'i, afini fi basari, ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa min tahti. Tsoron kakka faɗa a cikin wannan kurkuku na rayuwar duniya shi yasa fa kake kiran waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki. Malam sai mana ishara da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa qul ara'aytum in akhadha Allah sam'akum in akhadha Allah afwan qul ara'aytum in akhadha Allah sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bihi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba ni labari, ku ba ni labari, shin in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah ya ƙwace jinku, wa absarakum, Allah ya ƙwace ganinku, wa khatama ala qulubikum, ya sanya rufi a zukatanku, shin man ilahun ghairullahi ya'tikum bihi, wani Allah kuke da shi wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, ya'tikum bihi, da zai iya zo muku da wannan jin da gani da rufi da yaye wannan rufin a zuciyarku? Wa yake iya dawo muku da shi? Babu, babu, sai shi Allah ɗin nan dai subhanahu wata'ala, sai shi ɗin nan maɗaukakin sarki, alwahid alqahhar alhafiz. Don haka yasa kullun muke waɗannan addu'o'i domin fa samun kariyarsa daga waɗannan abubuwa. Alhafizu huwa man yahfazu sam'aka. Allah Maɗaukakin sarki wanda yake alhafiz, mai ba da kariya, huwa man yahfazu sam'aka, shine fa wanda yake kare maka jinka, alladhi tasma'u bihi alharam, wanda kake sauraron haramun da shi. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, da kana sauraron haramun ɗin sai ya ɗauke maka jin gaba ɗaya. Eh, ai ya ce kada ka saurari haram, ya ce kada ka saurari alfasha, ya ce kada ka saurari munkari. To amma ka je kana kalla, kana sauraron munkari, kuma tare da haka yana kiyaye maka jinka. Da ya ga dama, kana sauraron kiɗa sai ya yi me? Sai ya toshe jin gaba ɗaya, zama daga lokacin ba ka sake jin kuka. Haka nan walau sha'a la azhabahu fi lahza, da maɗaukakin sarki ya ga dama, da ya so, la azhabahu fi lahza, da ya tafiyar da wannan jin naka a cikin seconds, a second, a kalmar kun fayakun. Da jin naka ya tafi, ma tasma'u ila haram. Kuma wa yahfazu basaraka, shine wanda yake kiyaye maka ganinka, alladhi tanzuru bihi lil haram, wanda kake kallon haramun da shi. Haramun ne, ka san haramun ne, amma kana kalla, kuma yana baka kariya da wannan ganin naka, kuma yana nan lafiya lau. Walau sha'a la azhabahu fi lahza, da ya ga dama da ya tafiyar da wannan ganin naka fi lahza, fi lahza, a kalmar kun ta yawa, ganin naka ya tafi. So da ya ce kada ka kalli haram, amma gashi nan kana kallon haramu. To huwa al-hafiz yahfazu dinaka, shine wanda ke kiyaye maka addininka. Lidha tunajihi fi sujud, ai saboda yana kiyaye maka addininka yasa har kake iya ganawa da shi a cikin sujudarka, kana ce masa ya muqallibal quluba wal absara thabbit qalbi ala dinik. Kana ce mashi ya mai juya zukata, ya muqallibal qulub, ya mai juya zukata, wal absar, da gani, thabbit qalbi ala dinik, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda ka tabbatar da shi ne alhafiz, shi ne fa wanda yake iya tabbatar da zuciyar akan addini. Haka ka ganka Akan tafarki na shari'a, tsaya ka ji, kada ka yi tunanin akwai wani wayonka ko dubararka ko iyawarka ko karatunka da ya sa kake akan wannan tafarkin da kake akan shi. Kiyayewar Allah ce kawai. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama, da sai ya lissafa ka cikin waɗancan halakakku, sai ku halaka tare da su. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama, sai ya zama ana tsintarka a wani guri wanda ba wannan ba. Kasancewa shine alhafizu alladhi yahfazu dinak, shine Allahn da ke kiyaye maka addininka. Kama huwa alhafizu alladhi yahfazu sam'aka wa basaraka, kamar da shine mai kiyaye wadda ke kiyaye maka jinka da ganinka. Don haka mu sani cikakkar kiyayewa, cikakkar ba da kariya tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine fa wanda kaɗai yake iya ba da kariya, kuma kariyar nan nashi ta tabbata. Allah madaukakin sarki shine kawai wanda yake iya ba da tsaro, kuma tsaron nan nashi ya tabbata. Don haka mu nemi kiyayewar Allah madaukakin sarki, mu nemi kariyar Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki zai kiyaye mu, zai kuma kare mu da kariyarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin tausayinsa da rahamarsa da jinƙansa ya ba mu kariya da kariyarsa, ya tsare mu da tsaronsa. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo saboda sunansa Alhafizu, abubuwan da ke ba mu tsoro, maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu kariya daga gare su da kariyarsa, ya hana mu tsorata da su, ya sanya zukatanmu su koma suna masu tunaninsa a kowane lokaci, ana allaili wa atrafan nahar. Ya Allah, zamanka alhafizu ya sa muke neman kariya gare ka. Allah ka kare mu, ka kare ibadunmu daga lalacewa, ka kare zukatanmu daga ɓacewa, ka kare mana addininmu, ka tsare mu da tsarewarka, ka yafe mana, shafe mana zunubanmu, ka gafarta mana da gafararka. Za mu tsaya nan insha Allah, gobe sai mu tashi gaba ta gaba game da wannan suna na Allah Maɗaukakin Sarki Alhafiz. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kariya da kariyarsa. Allah ya ba mu kariya da kariyarsa. Allah ka ba mu kariya da kariyarsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.